Mana wato mun fahimci cewa wannan gini da muke ciki yanzu asalinsa coci ne wanda ake cewa Allah uku ne a ciki. Sai zamani ya zamani, su waɗannan mutanen Germany wanda a wannan birni na Hamburg suka ƙaurace ma zuwa cocin, aka bar shi ba kowa a ciki. A ƙarshe aka sa shi a kasuwa, musulmi suka siya suka mai da shi masallaci. Yanzu nan gurin yanzu ana bautawa Allah ne akan addinin da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Kaga waɗannan ayoyi guda huɗu ko biyar waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani za su ƙara tabbatar mana da wannan. Ja mana aya farko, inna dina inda Allahil Islam.
إن الدين عند الله الإسلام.
Ga a wannan aya Allah ya ce mana addini a gurin Allah shine addinin musulunci. Ya ce wa man yabtagi.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
A wannan aya ce wa man yabtagi, duk wanda ya nemi ghairal islam, wani musulunci, dina a matsayin zai masa addini, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa masa, wa huwa fil akhirati min al khasirin, ranar alkiyama zai tashi cikin tababbu. Sannan kuma a wani guri yake ce mana game da wannan addini da ya yarda da shi, ya gamsu da shi, ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, ya ce al yawma isal ladzina kafaru min dinikum.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم، اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشوني، اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Fala takhshawhum. Ga Allah ta'ala ya ce yau kafirai sun fidda tsammani cewa ba za su iya rushe wannan addinin ba, za su iya cin masa ba, za su iya kan masa ba, za su iya kawar da shi ba. Da haka addini a gurin Allah shine musulunci. Allah ya cika ni'imarsa a gare mu, ya cika, ya kammala mana ni'ima ta hanyar wannan addini da ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da shi, wanda ya ce wala tamutunna illa wa antum muslimun.
ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Dan uwa, kun ga dai nan ƙasar Turai muke, a ƙasar Turan ma a Germany, a Germany ma kuma muna cikin wato Hamburg, wanda shi Alarama yana zaune a nan gurin da shi da Malam Mujahid suna zaune a nan. Da shi kuma wannan ya zo daga shi Abu Islam da kuka gan shi, shi ya zo ne daga can Belgium. Ga shi kuma Abdallah, shigo nan kai mai riga mai wandon soja. Shi kuma Abdallah mai hidima, shi kuma ya zo ne daga can birnin Berlin. To wannan ya nuna mana yadda musulunci yake yaɗuwa a wannan guri, tunda har za a ɗauki wani gurin bauta da ake bauta da ba Allah ake bauta ba, zagin Allah ma ake a gurin. Tunda Allah ta'ala ce laqad kafara allazina qalu.
لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة.
Ga Allah ya ce waɗanda suka ce Allah uku ne kafirai ne. Sannan laqad kafara qalu inna Allah huwal masih ibn Maryam.
لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم.
Duk wanda ya ce Masihu Allah ne to kafiri ne, inji Allah ta'ala. So da haka kalman kafiri ba kalma ce sabuwa ba. Daga nan ƙasashen Turai kaga shi kalman kafiri ya maimaitu, ya maimaitu, ya maimaitu. Ko musulmi ne ya fita musulunci ana kiransa kafiri, balle wanda bai shigo ba. So da haka mu riƙe musulunci. Al-islam daga aslama yuslimu, islam, muslim, aka samu musulunci. Yana nufin al-istislamu lillahi bit tauhid wal inqiyad lahu bi ta'ati wal bara'atu wal khulsu min ash-shirki wa ahlihi. Musulunci shine yadda da amincewa da gamsuwa da karbuwa da miƙa wuya da yarda da amincewa da duk labarin da Allah ya bayar, ka yarda labarin gaskiya ne. Duk hukuncin da Allah ya, ka yarda wannan hukuncin adalci ne. Labaran Allah da hukunce-hukuncen Allah duka daidai ne. Babu wani kuskure a cikin abubuwan da Allah ya sauka wa manzo, kuma babu zalunci a ciki, babu takura a ciki, babu tsanani, babu wahala, babu takurawa. Yace wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj.
وما جعل عليكم في الدين من حرج.
Kaga Allah ya ce ba kunci a cikin addini. Yace yuridullahu bikumul yusra.
يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر.
Kaga Allah yana nufin sauƙi a gare ku, baya nufin kunci a gare ku. Yace yuridullahu an yukhaffifa ankum.
يريد الله أن يخفف عنكم وخلق الإنسان ضعيفا.
Yadda zaka gane musulunci yana da daɗi, rukunansa guda biyar ne. Rukunin farko shine tauhidi. A tauhidin nan Yarda ce da amincewa, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, da faɗa da baki da aikata daga me yake bin wannan ita ce sallah. So nawa ake sallah? So biyar: azhar, al'asar, magariba, isha, asuba. Duka baya wuce awa 1 a cikin awa 24, a cikin minti 1440. Duka sallah ba ta wuce minti 60 don ka haɗa ta farillan. So sannan sai me yake bin wannan? Sai azumi. Azumi sau ɗaya ake a shekara, wata 12. Allah ya ce a azumci wata ɗaya, a huta wata 11. Kar makalla, wannan addinin da daɗi yake. In Allah ga dama zai iya cewa azumin wata 6 a huta wata 6, ko ya azumin wata 10 a huta wata 2, amma sai ce azumin wata ɗaya a huta wata 11. Kaga babu takura a ciki. In zakka ce, sai ka mallaki nisabi sau ɗaya a shekara, ka bisa 40 zaka bada ɗaya. Da sauƙi. In haji ne ma, zaka iya gama rayuwarka ma baka samu kuɗin da zaka je aikin haji ba. Kun kuma zaka je haji sau ɗaya, in ka je ba a sake takura maka ƙara zuwa aikin haji ba. Eh, sai kana da hali kuma sau ɗaya a rayuwarka. Zakka sai kana da hali, sai kana da nisabi, mulkun kamil, nisabun kamil, haulun kamil. An samu shekara ta yi, nisabi yayi, mallakar ka ce, sai ka fitar da 1 bisa 40. Daga nan ba za a ƙara neman kai zakka ba sai wata shekara ta zagayo. Yanzu dan Allah, meye na wahala a cikin musulunci? Meye na kunci a cikin musulunci? Ya ce inda ruwa a alwala, in babu a taimama, in babu a sallah haka. In zaka iya sallah tsaye kai, in baka iya baka yi a zaune, in ba za ka yi baka yi a kwance, ba ka yi da idama. Azumin baka da lafiya ko kana halin tafiya, an ce ka bari. Zakka sai kana da hali, haji sai kana da hali. To me ya rage? Sallah ma ita da take ginshiƙin musulunci, akwai ta mara lafiya, akwai ta matafiyi, akwai ta tsoro, akwai ta yaƙi. Ko ce akwai da ake yinta. Da haka yan uwa, mu gode wa Allah da ya mu musulmi, mu gode wa Allah da ya mu musulmi, mu gode wa Allah yadda musulunci yake yaɗuwa a wannan ƙasashe. Muna godiya ga yan uwa da suka tarbe mu ko muka samu kyakkyawan tarba.
Ai kalla yanzu za mu shiga da komanda ciki ne.
Za mu Yawwa, za mu shiga cikin wannan masallaci insha Allah, sai ka ga sai ka tsaye da shi gurin.
Eh, ka sai. Wa salam.
How are you? Thank you. So how are you?
أهلا وسهلا.
كيف حالك؟
الحمد لله.
الحمد لله. كيف حالك؟
الحمد لله بخير.
الحمد لله.
توفيق.
تعرف توفيق؟ اسمه توفيق.
شيخنا.
ها، شيخكم كبير. أين إمام المسجد؟
إمام المسجد الآن في مسافر، في عطلة.
في عطلة، ما شاء الله. أخبرني عن هذا المسجد يا شيخ توفيق، وجئت لأرى وأسمع وأرى بأذني أن هذا أصله من يعني هو كنيسة.
نعم، كان نعم، الحمد لله.
فحولت إلى المسجد. الحمد لله، الحمد لله.
سنوات المسلمون اشتروه الحمد لله وحولوه إلى مسجد، عملوا بعض التغييرات.
الحمد لله.
وإضافة بناء جديد إليه.
نعم.
الحمد لله رب العالمين.
الحمد لله، الحمد لله. هذا تقدم.
المساجد العامرة.
والله. الحمد لله، الحمد لله. فيها كويس كل شيء، يعني نظيف، وبناء المساجد أن تطيب وتنظف، مطيب ومنظف. Masallaci aka ɗan ƙara gine-gine, aka ɗan canza shi. Eh, ɓangaren mata ne nan. Wannan ci gaba ne sosai. Allah ɗaukaka musulunci da musulmi, Allah ɗaukaka musulunci, Allah ci gaba da ɗaukaka musulunci ko ina a duniya.
Eh, daga bayan su sama ai.
Eh, ai dama ya ce an yi wasu tagayyira ta haka. Eh, kaga ai ginin bai canja, bai shafi waje ba.
Haka.
Daga ciki dama suna so ginin ya zauna a yadda yake, amma daga ciki ku yi da kuka ga dama. Kaga ɗin nan gurin musalla ne. Eh.
Kusfan mata kenan.
Eh, inda mata suke abin nan. Kaga duk an yi shi yadda zai ɗauki masu sallah da yawa. Eh, nan wajen hawa sauka ne. Nan kusfa ne, kusfa ne na mata. Eh. Alhamdulillah. Kai, mun gode wa Allah. Wallahi. Saboda haka waɗanda suke ganin musulunci ko rashin wayewa ne yinsa ko rashin birnantaka ne, to ga dai inda kuke takama da shi.
Wani yana gani in ya zo Turai shi kenan ya Ga turan nan.
Yawwa, eh. To ga turan nan suna tash karɓar musulunci.
Ga abin da ake
Ga abin da ake a turan, suna karɓar musulunci, suna juya suna koma musulmi. Kai kana can ba ƙauye ba gidaje.
Kai kana gan ka zo
Kana ganin musulunci kamar wani ci baya ne. To kuma ga inda kake takama da shi sun ci gaban, su kuma sun gane ba ci gaban ba, sai an haɗa da Allah, sai an tsara da musulunci, sai an haɗa da addini. Ka gani, gashi suna siyar da Gurin ibadarsa ana juya shi a mai da shi masallaci. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Kaga wannan wuri, saboda gini nan da aka bar shi haka. Malam Muhammad, kaga wannan gini, saboda yadda aka bar shi haka, to ko da yaushe Jamusawan da kansu suna shigowa Su zo ziyara, kuma ana ba su hanya, ba su dama.
Zo ziyara.
Sosai, za mu ai duk wanda ya zo ba musulmi ba ya ce yana son ya ga, za a zo a dan gabatar da yar dama, takardu ma ake bugawa ai na introduction. Wani ya zo ya ga, to ya da aka canza wannan daga coci ya koma masallaci, me ake a masallaci? Wani bai taba ganin ana sallah ba, bai san yadda ake sallah ba, bai san yadda sallah take ba. Saboda haka in ka zo ka bashi dan compliment card haka ka bashi, zai je ya duba. Wataƙila wanda ganin sai ka ji ya ce a kashi wajen liman, zai karɓi musulunci. Inda su Turawa suna yin abubuwansu da hankali da basira da hangen nesa kafin mutum da hujja, sai ka gamsar da shi da dalili. Wani zai ce mutum, ka ce akwai Allah, to me hujja ka akwai Allah? Ka ce wannan littafin daga sama yake, me hujja ka daga sama yake? Ka ce an aiko annabi, me hujja ka an aiko shi? Me addinin ku ya kunsa? Me matsayinsa akan mata, akan yancin dan adam, akan yara, akan zaman lafiya, akan sana'a, akan rayuwa, akan zamantakewa? Menene musuluncin ku yace? Wataƙila waɗanda suka yi ƙoƙarin ɓata musulunci, su je su yanka mutane su ce musulunci ne, su kashe mutane su ce musulunci, su suka ƙirƙiri waɗannan ƙungiyoyin na ta'addanci, kuma suke raɓa su ga musulunci domin mutane su guji addinin musulunci. To sai gashi jama'a sai ce, ah, to ya ɗan adam da hankalinsa zai sa wuƙa yanka mutum kuma ya ce Allahu akbar? Ya mutum zai je kai hari coci ko ya kai hari masallaci kuma ya ce Allahu akbar? Ya kuma mutum zai kashe masallata kuma ya ce shi musulmi ne? Ya zai kai hari kasuwa, ya zai kashe mata, ya zai kashe yara, ya zai kashe tsofaffi kuma ya zo ya ce musulunci yake yi? Kuma wancan yana sallah a masallaci ka kashe shi, yana ibada a coci ka kashe shi, ya tafi kasuwa ka kashe shi, ya tafi makaranta ka kashe shi, kuma ka ce addini kake yi. To dole shi ma ya tunani, anya ko wannan addini in dai daga sama yake, ai addini dai ba zai zo daga sama ya koyar da ta'addanci, ya koyar da zubar da jini, ya koyar da rashin mutunci, ya koyar da rashin tausayi. Ya koyar addinin musulunci addini na rahama, na jin kai, na tausayi, na adalci, addini da ya girmama mata, ya girmama yara, ya girmama tsofaffi, ya girmama malamai, ya girmama wasu addinai, ya ba su dama su yi addinin su, kada a kashe su, kada a buge su, ka a cuce su, ka a ci mutuncin su, amma a tallata musu mutunci musulunci cikin hikima, a tallata musu mutunci cikin dabara, cikin azanci, cikin kyauta, cikin ja a hankali, har su gane musulunci na shi addini na gaskiya. An tattauna ta kama, a tattauna da su ta hanyoyi mai kyau. Ka gani, Allah ta'ala ya ce wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hi ahsan. Yace ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan, billati hiya ahsan. Allah ya faɗi yadda yake so a kira mutane zuwa ga addininsa, ba kai zaka zo ka kira da mutane ka ud'u, sai ce ila sabili rabbika, ba kanka zaka kira ba, ila sabili rabbika. Da na sai faɗi abu uku: bil hikmati, Allah yana son ka saka hikima, ka sa ilimi, ka sa basira. Wal mau'izatil hasana, kuma kai wa'azi amma hasana. Kenan akwai wa'azin da ba hasana ba. Yasa Allah ya ce wal mau'izatil hasana, sifa da mausuf. Sai ce wajadilhum, in jayayya ta kama a tattauna akan wata matsala, to wajadilhum, kai jayayya da su, kai musu da su, ka tattauna da su, amma billati hiya ahsan, ba billati hiya hasan ba, a billati hiya ahsan, ahsan. Kai amfani da usulubi mai kyau wajen gamsar da mutane, domin kai mai wa'azi kamar likita ne, wanda kake wa'azi kamar patient ne. Ba da zaka zagi patient kuma ka ce karɓi magani a gurinka. Kai mai wa'azi kamar mai shago ne da kake sayar da kaya, shi kuma wannan kamar kwastoma ne. Ba da zaka ka ci mutuncin kwastoma kuma ka ce sai kaya a gurinka. Gani? To haka shi mai wa'azi haka yake, mai bayarwa ne, mai bayarwa da mai karɓa. So da haka kai da kake son a karɓi saƙonka, a karɓi wa'azinka, a karɓi koyarwarka, to dole sai ka sa hikima, sai ka sa basira, sai ka sa azanci, sai ka sa ƙwarewa, sai ka sa ilimi, sai ka sa tausayi, sai ka sa girmamawa, sai ka sa mutuntawa, sannan mutane za su karɓi kadararka. Da wannan usulubin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mamaye duniya da gaskiya, da amana, da tausayi, da cika alkawari, da girmama mutane, da amfani da hanyoyi daban-daban, wanda a cikin littafin Annabi Mu'alliman ya kawo hanya sama da 40 wacce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake kira mutane zuwa gare ta. Kowane usulubi, kowane mutum, kowane guri, kowane yanayi, kowane jama'a akwai irin yadda ake kiransu. Haka muna fata Allah ta'ala ya ƙara tabbatar da mu a musulunci, ya karɓi kan ranmu muna musulunci, ya tashe mu a cikin addinin musulunci. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah.
Insha Allah.